Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannu kuma da sake kasancewa tare da mu a wani sabo kuma ƙayataccen labari namu mai suna Captain Sadiq, wanda Salma Mas'ud ta rubuta. Ku kasance tare da ni Ummu Fadila da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Ai sauraro cikin nishaɗi. Bismillahirrahmanirrahim. Captain Sadiq, kashi na ɗaya. Yarinya ce ai kimanin shekara 10 na hango tana tafi tana rusa kuka kamar an mata mutuwa. Fara ce sosai, ita ba siririya ba, ita ba 'yan lukuta ba. Dan kwalinta ne a hannu, hakan yasa na kalli gashin kanta. Baki ne sosai, amma saboda tsabar datti yayi jawur. Kallo ɗaya na yi masa na gane mai laushi ne, rashin kulawa ne yasa yayi haka. Hancinta yayi jaga-jaga da majina, gata da manyan idanuwa, tana tafa tana kuka abinta. Dan ba dainawa ta yi ba. Daidai wani madaidaicin gida ta tsaya cak, gidan ƙasa ne na talakawa sosai, don ko ƙofar gidan bata samu isasshiyar ƙofa ba. Ihu ta ƙara saki kamar an watsa mata ruwan zafi. Inna da ke ƙuryar ɗaki ta fito tana gyara zani, inda saboto ya kamata a ce ta saba da halin Futuha, amma ba yadda ta iya, dole ta fito. In ba fitowa ta yi ba wallahi sai dai maƙota su fito. Ganin Inna ta leƙo ya sa Futuha ta kuma kurma wani uban ihu. Inna ta gyara tsayuwarta ta ce, "O ni Futuha na bani, yau kuma wa kika tsokano kika ci duka haka?" Futuha cikin muryar tsiwa irin na yara masu wayo na rashin ji ta ce, "Inna, wallahi tallahi kwaran kwatsi dubu ba ni na tsokane shi ba inna." Ta ƙara rushewa da sabon kuka. Inna ta san halinta sarai, shi yasa ta ja bakinta ta yi shiru, can kuma ta ce, "To Futuha, waye ya buge ki ne?" "Wallahi inna, Rabi'u ne ya buge ni har da taka mini ruwan ciki na." Ta ƙarasa rushewa da sabon kuka kuma, "Inna, billahi lazi ba zan yadda ba." Ta inda zancen tana katse majinar hancinta, saboda inna ta san ƙarya irin ta Futuha. Ta san ba yarda za a yi Rabi'u ya buge ta har ya taka mata ruwan cikinta. Sai dai in laifi ta masa, kuma ko bugun nata zai ba zai taɓa taka mata ruwan ciki ba. Kila ma satan mangwaro ta je ya kama ta. Inna ta ce, "Ya haƙuri Futuha, ki ƙyale shi, kin ji? Kuma kin ga Rabi'u ba sa'an ki ba ne ba, kin ji diyar babbanta?" Kan buhu, "Wallahi inna ba zan yadda ba." Ta zaro manyan idanuwan nata. "To alƙur'an inna ba zan haƙura ba." "Haba Futuha, ya haƙuri, zan baki ₦5, kin ji ko?" Washe baki ta yi kamar ba ita ce take ihu da koke-koke ba, ta ce, "To inna, na haƙura kwaran kwatsi." Inna ta ce inna ta washe baki Futuha Inna ta washe baki Futuha ko ba wai har cikin zuciyarta ta haƙuran ba ne ba, dan ta ɗau alwashin sai ta rama dukan da Rabi'u yayi mata. Haka ta bi inna cikin uwar ɗaka tana matsa ƙwalla da katse majina a hancinta. Misalin ƙarfe 4 na yamma Futuha ce zaune a tsakar gida wanda ta share shi kwalba da ko ɗaya, da yake inna akwai son tsafta. Duk yadda ta so ta gyara Futuha ta fito da ta fita za ta dawo kamar almajira ko sabuwar mahaukaciya saboda tsabar rashin ji. Ko wanka sai an yi da gaske inna ke samu ta dirje ta. Fura take shan hankalinta kwance, daga gani furan na kai mata yadda ya kamata, dan sai rosa ya kai take kamar kadangarwa. Inna ce ta leko daga uwar ɗaka tace, "Futuha, yi sauri ki shanye ki tafi makarantar allo, kin ji ko?" Baki ta turo gaba kamar za ta yi kuka tace, "Gaskiya yau inna bana zuwa, ba zan je ni ba. Na gaji alƙur'ani. Kullum Malam Dalha sai ya bige ni." Ta ida zancen tana matsar ƙwalla. "To Futuha, in baki je makaranta ba ina zaki sauka, ina zaki samu ki yi sauka? Baki so ne na siya miki shanun a yanka ranar saukaki?" Washe baki ta yi tace, "To inna, zani wallahi, ko dan ki yanka mini shanu babba. Shanuwa ta tafi ta su Fatsima. Zan je ni na yi sauka." "Yau wa 'yar albarka, maza tashi ki shirya." Hijabin da ke saman igiya ta janyo ta zura ta fita da gudu. Inna ta girgiza kai ta ɗau kwanon fura ta kai madafi ta ajiye. Futuha da ke tafe tana yan surutai wanda ko ni sama bana jin me take cewa. Can na tsinkayo muryar Malam Dalha. Ta ja birki ta tsaya tana raba ido don ta san kashinta ya bushe, don ba ƙaramar makara ta yi ba. Malam Dalha ne ya juyo suka yi ido biyu da Futuha, ya kallo ido waje ya ce, "Ke Futuha, don ubanki sai yanzu ne kike zuwa makaranta? Shegiya mai kama da mayu. Duk ƙauyen nan kin raina uban kowa." Yana huci ya ci gaba cewa, "Yau ko zaki ci gofar ubanki wallahi." Futuha da ke ta raba idanuwa ta duka da niyyar rarumo takalminta ta ruga. Muryar Malam Dalha ce ta tsinke mata tunaninta. "Wallahi kika ruga sai na sa Basiri ya ɗauko mini ke a kai." Kasancewar ta san Basiru ba ƙaramin ƙato ba ne ba yasa ta ja ta tsaya. Cafka ɗaya Malam Dalha ya mata yana muzure, kuka ta fara yi tana yarfa hannuwa tana bashi haƙuri. Allah annabi amma yayi buris da ita, ya fusgo ta ya fara kila kamar an aiko shi. Ihu take jera mai da Allah ya isa na bugun da yake mata, amma bakinta ya ƙi mutuwa, da kanshi ya gaji da dukan nata ya haƙura. Fatima da ke gefe sai matsa ƙwalla take yi tana yi mai daƙuwa ta hijabi. Ta lallaɓa gefen Futuha ta lallaɓawa gefen Futuha ta yi. Malam Dalha bai ganta ba.
Ta ce, "Ya haƙuri Fituwa, kin ji? Allah sai ya saka miki." Fituwa da ke matsar ƙwalla ta turo baki gaba ta ce, "Billahi lazi sai na rama Fatsima. Ba yana zuwa gidan Haƙila zance ba da yamma ba? Kwaran kwatsa dubu sai na yi maganin shi Fatsima. Kai Fituwa, ki ƙyale shi, dan wallahi kika mai iskanci har gida zai bi ki, dan Malam Dalha ba wayo gare shi ba. Sai ya haɗa ki da Baffa, kin san halin shi." "Yo ni ma wayo ne ya ishe ni?" Ta ƙarasa zancen tana washe ma Fatsima baki. Ta ja bakinta ta yi shiru. Haka suka ci gaba da karatun su daidai gwargwado. Fituwa na da ƙoƙari, sai dai ba ta jin magana ko kaɗan. Ba wanda bai santa ba a ƙauyen su. Wasu manya-manyan motoci ne guda biyar suka nufi wani katafaren gate. Kallo ɗaya na yi wa motocin na haɗi miyau. Daidai katafaren gidan motocin suka kunna kai. Wurin yin fakin suka nufa. Suna gama fakin da sauri wasu sojoji guda huɗu suka fito daga cikin motar gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Sojojin guda huɗu na cikin motar baya suka nufi motar tsakiya. A hankali ɗaya daga cikin sojojin ya buɗe murfin motar tsakiya. Wani haɗaɗɗen ƙafa ne na gani sanye da takalmi yana cikin kakin shi na sojoji. Ƙaƙƙarfan namiji ne, kyawunsa ya kai sosai, fari ne sol, idanuwansa manne da farin glass wanda ya fito da zarazalan gashin idanuwan nasa da kwarjininsa. Dogo ne sosai, jikinsa a murɗe, yana da faffaɗan ƙirji, gashin kansa mai laushi ne duk da gashin na cikin hula, shi ma na uniform ne. Hakan bai hana gashin nashi bayyana ba. Ga sajen shi kwance, hancin shi kamar pencil, ɗan siriri. Jakarsa ya amsa a hannun ɗaya daga cikin yaransa, fuskar sa murtuke ba alamar dariya kamar an aiko mai da wahayin mutuwa. Haka yaran suka bashi guri ya wuce kai tsaye falo ya nufa. Falon ya haɗu, faɗar tsaruwar falon ɓata lokaci ne saboda ba ƙaramin haɗuwa yayi ba. Babu Jummai da ke gefe cikin washe baki ta tsuguna tana kwasar gaisuwa cikin isa kamar mai koyon magana ya amsa tare da cewa, "Mom fa?" A mai gida tana sama. Ƙara daurewa yayi don wannan suna ƙona masa rai yake yi. A hankali yake taka matattakala cikin isa. Kai tsaye ɗakin Momi ya shiga. Haɗaɗɗen ɗaki ne mai kyau, sanyin AC sai ratsa ɗakin yake yi. Hajiya da ke zaune saman kujera tana shafa turare, ta sha haɗaɗɗen leshinta mai kyau, fara ce bafulata na kallo ɗaya zaka yi mata kasan hutu ya zauna mata. A hankali ya ƙaraso ya rungume ta cikin fara'a, ta juyo ɗan nata don ta san a duk duniya ba mai mata haka sai ɗan nata. Kiss ya saka mata a kumatu tare da cewa, "Mommy, I miss you." "Ni ma na yi missing ɗinka yaro na. Ka ƙara girma kamar ba kai ba." Turo baki yayi langwaɓe kai alamar shagwaba ya ce, "Kai Mommy, ni dai gaskiya ban girma ba." "Ai ka ji ka, ka ji ka kuma da shi. Yanzu dai ka je ka yi wanka ka dawo, abincinka ya zama ready." "To shikenan Mommy." Ya fice yana murmushi kamar ba shine wanda ke ɗaura fuska ɗazu ba. Kai tsaye bedroom ɗin shi ya shige ya wuce. Kai tsaye ya faɗa ban ɗakin nashi. Wani makeken gado ne a tsakiyar ɗakin wanda ke kama da ba a taɓa kwanciya a saman shi ba, don komai na ɗakin yayi sosai. Dressing mirror ɗin shi shi ma abun kallo ne, kayan shafa ne kamar su yi magana don yawa. Turarurruka kan ba a magana. Ya shiga toilet. Toilet ɗin ma ba baya ba ne ba wajen haɗuwa. Ya kai wurin minti 5 ya fito ɗaure da towel a minti 30 ya fito ɗaure da towel a ƙugun shi. Ɗaya kuma yana goge saman kanshi da shi. Madubi ya nufa ya shafe jikin shi da mayuka masu ƙamshi tare da gyara sumar shi da sajen shi. Wardrobe nashi ya buɗe, wasu haɗaɗɗun kaya ne abin kallo saboda kaya ne a ciki kamar gurin sai da kaya. Sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya ji wayar shi ta yi ƙara. Hakan nan ya miƙa hannu a hankali ya ɗauka tare da cewa, "Hello Mommy." "Son na ɗauka bacci ya ɗauke ka ne." "A'a Mommy, yanzu zan fito." "Okay, to shikenan." Datse kiran ta yi daga ɗaya ɓangaren. Cikin isa yake saukowa daga bene, hannuwansa ɗaya a cikin aljihu. Jidda da ke dining ce ta rugo da gudu ta rungume shi tare da cewa, "Daddy, welcome back." Ɗaga ta sama yayi yana yi mata wasa tana ta dariya har suka ƙaraso dining tana riƙe a hannun shi. Mommy sai murmushi take yi. Haka nan ta zuba masa abinci, shinkafa ce da miya wadda ta ji kaji da namomi da ganyayyaki. Cikin kwanciyar hankali suke cin abincin nasu, wanda Sadiq da kanshi yake ciyar da Jidda, ita ma tana ciyar da shi. Yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 4 ba. Kalar ta chocolate color ce mai kyau da ita, gashin kanta ya sha gyara, sanye take da wata doguwar riga mai siririn hannu wadda Sadiq ke bata kulawa. Hakan zai gwada maka ba ƙaramin ji da ita yake yi ba. Mom da ke zaune tana kallon sa sai ta ji tausayin Jidda ya kama ta da shi kanshi ɗan nata. Jidda ce ta katse shirin da cewa, "Daddy, ina tsaraba na?" Kallon ta yayi yana murmushi ya lakace mata hanci tare da cewa, "Sweetheart, ki bari Daddy ya gama cin abinci mana." Baki ta turo gaba tare da cewa, Daddy, na kosa na ga tsaraba na ne ai." Na sani sweetheart, bari mu gama tukunna." Mom ce ta washe baki tare da cewa, "Ke dai ba kya gajiya, duk sanda yayi tafi sai yayi miki tsaraba." To ai kaka ina so ne.
Ta ida zancen tana turo baki gaba. Ke ko Allah ya shirye ki, cewar Momi. Duk hiran da suke yi idan Sadiq na kan 'yar ƙaramar yarinyar tashi wadda yake jin ta har cikin ran shi. Sadiq ya ce, "Oya, ci gaba da cin abincin ki sweetheart, mu gama na baki tsaraban ki sannan mu je shan ice cream, ko ba haka ba dear?" Kwarai da gaske Daddy. Haka cikin wayo ya samu ya dinga bata abinci. Fatima da Fituha ne tafi an taso su daga makarantar allo, suna tafi suna tsokalo duk wanda ya samu a hanya. Dama sun riga sun saba, in an tashi daga makaranta sai sun yi tsokana sarransu suke komawa gida. Wata rana da kuka, wata rana da gudu suke komawa gida. Yau kam a guje suka koma gida. Fatima ta shige gida, Fituha ta shige gidansu. Baffa na zaune bisa tabarma, inna na gefe tana zuba masa ruwa a buta saboda magariba ya kusa. Fituha ta kunno kai tare da sallama, ta yarda hijabinta a ƙasa. Baffa ya bi ta da kallo. Washe baki ta yi tare da cewa, "Baffa, sannu da gida. Yau ya albarka, an dawo daga makarantar ne?" "Eh Baffa." "Yau ya karatun?" "Lahiya lau Baffa." Ta je ta amshi buta da ke hannun inna ta kawo ma Baffa, yayi alwala ya wuce masallaci. Ba shi ya dawo ba sai bayan sallar isha'i. Inna da Fituha na zaune suna cin tuwon dawa da miyar kuɓewa wadda ta sha man shanu. Baffa ya shigo da sallama, Fituha ta ruga da gudu ta rungume shi. "A'a, zaki karya ni Fituha, wai ke baki san kin girma ba ne ba?" Turo baki ta yi ta ce, "Gaskiya Baffa ban girma ba." "To naji." Ya ja hannunta suka zauna bisa tabarma. Inna da ke zaune murmusawa inna ta yi, ta tashi ta shige madafi ta ɗauko kwanon abincin malam ta je ta aje masa. Yana sa mata albarka. Bayan sun kammala cin abincin, Fituha ta kwashe kwanukan ta dawo ta zauna a kusa da Baffa ta ce, "Baffa." "Na'am Fituha." "Baffa, ina so gobe na bi ka gona don Allah." "Makarantar fa Fituha?" Baki ta turo gaba ta ce, "Ai gobe Litinin Baffa, babu ta safe." Inna da ke gefe ta ce, "To Fituha, kin dai san sai 5 malam ke dawowa, ki bari sai ranar Alhamis ki bi shi, kin ji?" Wala ta fara matsewa, Baffa ya ce, "Yi haƙuri ki shirya goben sai mu je ko?" Washe baki ta yi don ita akwai abin da take son ɗaukowa a gona, shi yasa za ta bi shi. Ina ce ta katse mata tunani da cewa, "Haba malam, wai me yasa kake biyo wa Fituha ne dan Allah?" Ta ta sangar cewa, "Haba, kin ga Ladingo, ba na son haka dan Allah. Allah ya ba mu yarinya sai ba za mu faranta mata ba? Mun daɗe muna son yara, Allah bai ba mu ba sai yanzu. Yanzu kuma ya ba mu sai mu ki faranta mata? Gaskiya ba zai yiwu ba ya Ladingo. Ke ma kin fara ɗaukar maganar mutanen waje kenan ko? To yayi, ni dai babu mai matsawa ɗiyata a ƙauyen nan." Ƙyale shi Ladingo ta yi, ya idasa zancen tare da ɗaukar Fituha wadda tuni bacci ya kwashe ta. Inna ta bi shi da ido tana kwashe tabarmar tsakar gida. Bayan sun gama cin abincin dare, Sadiq na zaune a falo suna kallon labarai. Jidda na kwance a jikin shi, da alama tana wasa ne bacci ya ɗauke ta. Daddies ɗinta ya baje a cikin falon. Baba Jummai ce ta leƙo daga ɗakin ta, ta zo ta fara kwashe kayan wasan tana kaiwa ɗakin Jidda. Ɗaki ne mai kyau, faɗi da tsaruwa, faɗar haɗuwar ɗakin ɓata lokaci ne. Sai da ta gama kwashewa ta zo ɗaukar Jidda da ke maƙale da babanta. Sadiq ya ce, "A'a, bar ta baba, yau tare za mu kwana." "To shikenan mai gida, bari na mata wanka na sa mata kayan bacci." "To shikenan." Ya miƙa mata Jidda. Mom ta juyo ta kalle shi tana son yin magana amma bata son ɓacin ran yaron nata, shi yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Can ta ce, "Ni ko baby, aikin da Baba Jummai take yi bai mata yawa ba? Gashi ba yarinya bace ba." "Haka ne mommy, tun da Mary ta tafi ba a kawo wata ba. Ni wallahi mom tsoron ɗauko sweetheart wata 'yar aikin nake, duk basu iya komai ba." Ya da zancen yana ɓata fuska. Mom ta ce, "Ya zamu yi? Dole a samu mata saboda aikin yayi mata yawa." "To shikenan, duk yadda kuka yi ki faɗa mini mommy." "To shikenan. Kun yi waya da abanka?" "Kwarai da gaske mun yi jiya, lokacin yana airport, ya ce sai yayi sati 2 zai dawo." "Eh haka, ka san har yanzu suna magana akan kwangilan nan ne ai." "To shikenan, Allah ya taimaka." Momi ta ce, "Amin. Gobe kai da Jidda in ka dawo, gobe kai da Jidda in ka dawo daga in ka ɗauko ta daga makaranta sai ka kai ta gidan sister. Kaga ya kamata ka leƙa ko kama ba su tsarabar tasu ko? To shikenan, bari mu gani idan na dawo da wuri sai mu je." Sai ga Baba Jummai ɗauke da Jidda, ya amshe ta yi wa momi sai da safe, sannan ya fice ya tafi ɗakin shi don zuwa ya kwanta. Masu saurare, a nan zamu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.